Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mama? Sun da wuta.
Yawwa.
Mama, dama akwai magana da nake so da Allah a kai gaban daɗi.
Wace magana ce?
Na samu miji.
To, good news. A ina yake?
A makarantar mu. Yawa, ina wanda kwanaki muka zo da shi har kika bani 200,000 na bashi?
Kina nufin wannan yaron da ya zo nan shine kika samu mijin aure?
Shi
Amma dai kin samu taɓin hankali.
Taɓin hankali kuma, mama?
Taɓin hankali mana. In ba taɓin hankali ba, yaron da rigar jikinsa ma ko 5,000 ba ta yi ba. Yaron da baya ma cikin hayyacinsa, sannan zaki ce wai shine ke kama wai a matsayin mijin aure?
Kamar yawa baya cikin hayyacinsa?
Ba shi da kokwabo. Wandonsa a koɗe, fatar jikinsa a jeme. Sha-sha-sha shine zaki kawo ki ce kin samu miji.
To mu wannan bayin Allah ba ne, shi ma in Allah ya ga dama ai zai mishi arziki.
Ta yiwu ma ba shi da rabon arzikin. Kuma waye ce ki shiga hukuncin Ubangiji? Eh? Allah ya yi alkawarin duk ɗan adam zai mutu, amma ba kowa yawa alkawarin arziki ba. Saboda haka ki koma ki nemo miji, in ba ki da shi ki dawo ki zaɓi wanda muka zaɓan maki. Kar ki ƙara mun maganar wannan yaron.
Ni mama, ni shi nake so, kuma zan kai maganar wurin daɗi ni da kaina.
Za ki je ki kaya daɗin ki magana ko? To ni kuma zan je in bi maganar in bi in tattake ta da kafa. Sha sha sha. Ana nusar da ke hanya kina kakkaucewa.
Labarina, labarina.
Labarina.
Wato kullum a rayuwa za ka iya taimakon mutum yau, gobe kuma ya zama wani abu. Wannan shine abin da ake dubawa. Amma ba wai talaucinsa ba, muddin aka zo magana aure ba wai a duba talaucin mutum, a dai duba alherinsa da kuma ƙwarewarsa da fahimtar rayuwa. Shikenan.
Alhaji, ka yi kuskure. Ka san fa kowace ƙwarya da abokin birminta. Bai kamata duk abin da yarinyar nan ta zo ma da shi ka rinka ɗauka ba. Wannan san da kake mata ai yayi yawa. Kuma wannan yaro bai cancanci ya zama sirikinka ba fa.
Menene rashin dacewarsa? Ke kullum lissafin ki dai na fahimce ki. Yau abin da yake so a ce yau ga wani hamshakin dan mai kuɗi ko dan masu mulki ya fito ya neman auren yarinyar nan, shikenan kawai ke dai aje a yi ta yi. Shine kun abin da ya dame ki. Ita ku rayuwa ba haka ake santa ba. Abin da ya dame mu ko ya kamace mu shine in dai Allah ya yi auren da yarinyar nan, to shikenan mu mu taimake shi, mu sa masa abin yi, mu ba shi jari, duk abin da ya kamata ya yi ya je ya yi. In Allah ya taimake mu sai riƙe ta da mutunci da kuma amana. Wannan shine abin da ya kamata mu duba. Kina kallon mutane fa kawai suke zuwa ba da iya bana baba. Me ta musu, me ta musu, me musu duk abin da suke so, kuma su tafi suna godiya. To balle shi wanda idan Allah ya taimake mu ya zo jikin mu ya zama namu yana son tamu, muka taimake shi, ai mun faɗi ba. Ko bari ga miki wani abu. Alhaji Habibu mai karamci Motors da kike ganin sa haka yau, na san da ce wata kila ɗansa ne ya fito, shikenan sai kice aje ayi kawai. To Alhaji Habibu mai karamci Motors, in ke biki sani ba, ina so in gaya miki yau. Asalin sa yaron Alhaji Malamin mai tasa ne. Shi ya taimake shi, shi ya bashi jari, direban sa ne, duk tuƙi yake masa. Amma ya bashi jari, ya bashi ya aura. Suna nan tana gidan shi har yanzu, ya riƙe ta da amana da mutunci. Ko kishiya bai mata ba, ita kaɗai ce a gidan har yanzu. Menene?
Kai dama Alhaji kullum aka yi magana sai kai magana Alhaji Habibu. To ina za a samu kamar shi?
Ni ba wannan nake nufi ba, ba wannan nufin waje faru a cikin gidan nan ba ne. Kullum ina nuna miki ne abin da taimakon wani zai iya haifarwa. Ya kamata ki gane. Laila.
Na'am Daddy.
Kina ji? Kwata da hankalinki. Za mu bincika. Idan muka yi binciken mu abin da kuma ya ba mu mai kyau, in Allah ya yarda zaki auri yaran nan, babu ta magana a ciki.
To Daddy, na gode. Na gode.
Alhaji, Allah sa ka ɗanɗano horon wannan kuskuren.
To mu dai ke dai kullum dai kawai ki faɗi alheri. Shi ake so kawai. Ke?
Na'am.
Ina so ki fahimci wani abu ɗaya. Kwantar da hankalinki. Kar ki ji komai a ranki. In Allah ya yarda, in dai ya kasance mijinki ne, ki je ke ma kanki yi bincike ki ƙara fahimtarsa. Ki fahimci mutuncinsa da zumuncinsa da komai. In su duk abin da ya kamata ya za a yi.
A Daddy, ai ban ma kawo shi nan ba sai da na tabbatar da haka.
To babu damuwa. Allah ya ba mu sa'a.
Amin, na gode Daddy. Na gode.
Haba, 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 da Allah, haba Ciroma, haba. To tun daga kawo motar ni ban hau ba, sai yau na samu hawanta, kuma ina hawa na ji, na sani sati 3 da kawo ta, dole sai na hauta. Haba ita kaɗai ba ce. Na hau yanzu na ji abin da ka ce ka gyara baka gyara, in ba za a iya yin gyara ba sai a ba wani, haka ake ita rayuwa, ba za ka iya abu wani ba wani zai iya. Da Allah a daina wannan, a daina haka da Allah. A daina da ka gabari kawai ban magana shi kenan. Allah ya sauƙi. Ya Malam Ismail?
Na gajiya.
Malam Ismail, ka matsa akan waƙan nan, ko kai za a yi waƙan nan sai haka ba.
Sardaunan ne ya damu da waƙar, yana buƙatar ta kamar abinci.
Ba matsala, kakka damu, tunda kaya sun dira yau in Allah da za ka fita da waƙar. Ya ne hawa? Ya.
Lafiya ƙalau.
Ya garin ne?
Lafiya ƙalau.
Bari in ci abincin don sallama wa'annan.
Ai ba a kawo abincin ba. Ba a kawo ba.
Kuma?
Eh.
To da Allah kin ga buga musu waya su kawo, bari in cire kan na a ciro musu. Ya ne, Bala?
Sanda zuwa sa.
Ya haka ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya studio.
Lafiya ƙalau.
Wannan ƙasa ka. Da Allah yanka wannan waƙa mai girma Sardaunan Dutse an turo a karɓa.
Ok sa. Ɗazu Falal ya ɗorai ma ya turo a karɓar masa waƙoƙin nan. Sannan na kirawo Sa'a Bokal akan ta ɗora muryoyin nan. Amma wayanta a kashe.
To kira na ja ta annabi mana. Gwada.
Hello? Da Allah ina mai wayar? Ina ta je? Asibiti. Subhanallah. To Allah ya bata lafiya, ba komai. Zan sake kira anjima. Zan sake kira. Na gode. Ai. Ka ji sarki.
Waya asibiti?
Fa'iza tana asibiti ba ta da lafiya.
To Allah sauƙi.
To a kira Murja mana.
To bari na kira ta. Ita kuma wayar ta a kashe.
Abin ya kaman wasan yara.
Gaskiya matsalar matan nan ta yi yawa. Ya kamata a samar da solution.
Gaskiya ne.
To, ni ma dai haka na gani gaskiya. Dan ni ina da shawara ba tun yanzu ba. Saboda ya kamata a ce a studiyon nan namu akwai permanent mawaƙiya wacce duk ran da kawai za mu yi aiki sai dai ta ɗora. Kaga ba ruwanmu da shan wahalar kiran wata a waje.
To, akwai wata yarinya kwanaki da na je jami'a. Na ji muryarta tana waƙa. Za ta ci abinci ƙwarai a waƙa sosai.
Za ka same ta ne ko dama can ka santa?
Ba wai samun nata ba ne mai wahala. Samun ta ba wani abu kawai, inda matsalar take shin tana da interest, tana da sha'awar ita ta yi waƙar, shine inda muke da matsala.
Gaskiya ne, amma ya kamata a tuntuɓe ta mu ji.
Ina da lambar ƙawarta da na ji tana waƙar na karɓi lambar ƙawarta.
Ya kamata a tuntuɓe ta. A irin haka ne ake discovering talent.
Eh, kuma kana da gaskiya, gaskiyar magana. To bari za mu gwada, bari zan neme ta in ji insha Allah. Zan nemi ƙawarta ta in ya so sai ta sanan mata mu ga me Allah zai. Ta Allah ya sa mu dace. Yanka mun wannan da Allah ya sauri an zo karɓa ta Sardaunan Dutsen. Madalla.
Labarina.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Yunwa nake ji. Oga, kamar hayaki nake gani a can fa. Girki suke, mu je mu sha jini. Super kill, super kill, gudu, mutuwa kenan.
Super Kill ya kashe sauro, urmus don bacci cikin walwala.
Are you a child? Hate this. See that?
Na fish I want, no be box.
Practically assaulted me. He did what? No, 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 no.
Your Excellency, Minister for Health.
Sakamakon yawan canje-canje da ake samu na zamani a yanzu, injina da waɗansu na'urori kan zo cikin wani tsari da yanayin girma masu rikitarwa. A halin yanzu babu sauran damuwa dangane da wannan, domin kuwa shahararren kamfanin sarrafa man injinan nan na Amasco International Limited yana sarrafa ingantattun mayukan injinan motoci, man giya oil, man kula da lafiyar inji, man injinan manyan masana'antu, grease da dai sauransu. Mayukan injina na kamfanin Amasco International Limited sun kasance mafiya inganci da aka sarrafa su da sinadaran man kula da injina na ainihi ta hanyar kimiyyar zamani domin tabbatar da lafiya da ƙwarin inji, kiyaye tsatsa da sauran matsaloli. Kana iya samun mayukan injina na kamfanin Amasco a ko'ina a faɗin ƙasa. Hakika kake da inji, muke da man kula da shi. Kamfanin Amasco International Limited, domin lafiyar injina a ƙasa ta hanyar ingantattun mayukan kula da su.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Labarina.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, yauwa. Dama na kira ka ne in maka wani albishir.
To
Me yasa baki gaya mun a waya ba in taho miki da tukuici?
Na ma yafi maka saboda farin cikin da ke cikin wani albishir ɗin, na ma yafi maka goron, bana buƙata.
To ba ni da sha.
Daddy ya amince mai aure.
Haba. Ya dawo ne?
Bai dawo ba. Waya muka yi da shi? Ka san ma me yake ce mun?
A'a.
Wai duk wanda kaga ya zama wani abu a rayuwa, taimakonsa aka yi, saboda haka shi ma yana son zai taimake ka ka kai duk matsayin da Allah ya baka.
Allah sarki. Gaskiya na ji daɗi sosai. Wallahi ban san waɗanne irin kalmomi zan yi amfani da su in gode miki da ke da mahaifinki ba.
No, ai dama na gaya maka daɗi na bai da matsala.
Gaskiya daɗin ki yayi Laila. Da za a samu attajirai irin su a duniya da talauci ya ragu. Saboda ba abin da yake ma bani haushi kamar yadda ake kyaman talaka.
Yanzu dai a takace aurenki da Mahmud kamar an yi an gama.
Insha Allah.
To Allah ya sa a dace.
Amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Mu je ko?
Okay. Yawwa, amma fa kowace ku ta sani dole ta dawo nan da kwana 10 tunda kun ga sati guda za a ɗauka na shirye-shiryen birthday na.
Yes, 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 dole ne a yi casu, kuma casun nan till down za a yi sai da safe.
Till down kuma Tin Musa?
Kwarai kuwa, casu kam sai an yi shi till down saboda duk garin nan sai an san a irin wannan rana aka haifi Laila.
Ba wani till down da za a yi. Sai ka ce wasu 'ya'yan kafirai? Da yamma za mu kama hall mu kira sarkin waƙa. Naziru ya zo ya mana tausan waƙoƙin shi.
Eh, kuma hakan kamar zai fi fa.
Kai, gaskiya Salma akwai ki da rage mudu wallahi.
Ai kuwa yadda ta faɗa haka za a yi.
A'a, ke kuma fa dan baki iya rawa ba za ki ce ba za a yi casu ba, dole ne a yi casu wallahi, ko a gaban Nazirin din ma sai an yi casu mun yi rawa.
To, mu je ko? Saboda na ƙosa in ga momi na.
Ni ma mu tafi. Gaskiya wallahi tallahi wannan talin wannan talin sai in za ta fita ta delaying din mutane.
To amma ku kuwa ku riƙa cewa za ku je ku ga mahaifiyarku, haba ai wannan rashin mutunci ne.
Kuma haka ne fa. Allah sarki.
Gaskiya ta ban tausayi.
Ah, daga baya kenan.
Ha?
Rufe buɗe mutum.
To tunda Allah ya sa kun samu hutu, na ganin za mu fara sana'ar sai da abinci. Ina neman shago ne a bakin titi. Sai mu fara, kin gan Allah ya taimake mu sai kiga abin ya bunƙasa.
Amma dai Umma, wannan sana'a fa tana buƙatar ma'aikata. Mu biyu ni da ke ba za mu iya ba, to a ina za mu samu su?
Kar ki damu, akwai wacce zan sa a gayawa. Za ta nemo mana mata mutum biyu, ai sun ishe mu.
To amma dai wannan abun fa yana buƙatar a yi masa shiri sosai domin za a yi ta tsammanin ganin abinci kala-kala.
In dai dan abinci ne, kwantar da hankalinki. Na iya abinci kala-kala, babu wanda ban iya ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya dai?
Daidai. Umma ce ke shawaran buɗe gidan abinci.
Abinci kuma?
To ke ya kika gani?
Eh, hakan yana da kyau domin ko buɗe gidan abinci yana da tarin albarka.
Kin ji ko?
Sai dai kuma Umma, ni na zo da wata sana'ar mai tsoka idan Sumayya za ta yadda.
Me zai hana ta yadda tun da gashi har kin ambaci mai tsoka, matsawar dai babu wata illa a cikin sana'a.
Wace sana'a?
Kin tuna lokacin da sarkin waƙa Naziru ya zo makaranta? Har na ɗauke shi na kai shi ofis ɗin Dr. Sadiq?
Na tuna.
To lokacin da ya zo, bayan na ɗauke shi mun zo wucewa a inda kike zaune. Kawai lokacin ya zo da daidai lokacin da kike rera wannan waƙan na Allah yayan duhu ɗin nan. To shine bayan mun wuce sai yake ce min ƙawar nan tawa tana da murya. Shine faɗa zu kawai sai ya bugo min waya wai in tambaye ta idan za ta yi waƙa zai bata dama.
A haba dai.
Ƙwarai kuwa.
Ta, baya ganni ina waƙa.
Ke kika yi ta banza ma bare ta kuɗi?
Ke kike ganin zan iya?
Me zai hana?
Kina maganan sana'a mai tsoka. To yaushe har na shahara na fara samun kuɗin?
Kina da goyon baya irin na sarkin waƙa Naziru? Ai yanzu nan zaki shahara tunda fashi da kansa ya ce a tambaye ki in zaki iya, zai baki dama.
Umma, zaki bani in yi?
To, menene illar waƙa in dai har zaki iya? Sai dai kuma ina ganin idan kika haɗa waƙa da karatu, to fa waƙar za ta ɗauke miki hankali.
To a yanzu a cikin hutu muke, Umma.
To, banda abinki hutun ba zai ƙare ba. Kuma idan kika yi musu suka ji daɗi, a kowane lokaci ma kiranki za su yi ko?
A'a Umma, ba kowane lokaci za a dinga neman ta ba. Za ta iya ma ware wasu ranaku haka ta ce za ta dinga zuwa waƙa, kamar ko ya kama ranar Asabar da Ladi, kin ga ranar da ba makaranta. Daga nan fa sai ki ga ta shahara, ta yi kuɗi kamar na su Fati Nijar.
Ni ba saboda kuɗi nake so in yi waƙan nan ba Umma. Saboda dalilai guda biyu.
Wanne da wanne?
Burin Mahmud ne ya zama shahararren mawaƙi. To tunda Allah bai sa ya samu ba, ni ina so in yi. Kuma sannan in Allah ya taimake ni ta hanyar waƙa ne nake so in faɗi maganganu da dama ma maza maciya amana. Umma, dan Allah ki bani in yi. Kin ga wannan ma zai iya ɗebe min kewa idan Allah ya sa na karɓo.
To, Allah ya ba da sa'a. Amma dai a kowane lokaci ki sani cewa karatu ya fi komai muhimmanci a rayuwarki.
Insha Allah.
Labarina, Labarina, Labarina.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Yawa kwastoma, ga tumatirin nan an sa, ko a haɗa da tattasai ne?
Eh, da.
Kai malama, gaskiya wannan tarin naki ya fara wuce misali.
Haba haba hajiya, ba a haka ai, amma gaskiya kwastoma ya kamata ki je a gwada ki wannan tarin naki da kike.
Ka san ba zai yiwu na je asibiti a irin wannan yanayin da ake ciki ba. Da na je za su ce ina ɗauke ne da cutar corona.
A'a kwastoma, ai tari kala kala ne. Tarin da kike yin nan ma fa zai iya kasancewa tarin fuka ne, amma ta hanyar gwaji ne kawai za a iya ganewa.
A to gaskiya ne malama, gara ki je a gwada ki domin ki tabbatar.
Domin wanda bai je ba, ba zai sani ba.
A bincike tarin nan don a yi maganinsa.
A bincike shi fa domin mu tabbatar.
Duk wanda ke tari har sama da sati 2 zai iya zama alamu ne na tarin fuka. Gwajin cutar tarin fuka da kula da mai cutar duka kyauta ne. Ku kira layin kula da cutar tarin fuka ta ƙasa a lamba kamar haka: 0800 002255282 domin samun ƙarin bayani akan inda za a yi gwajin. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar kula da lafiya ta ƙasa da tallafin mutanen Amurka.
Iyalaina suna kan gabar shan miyan taushe da ba su taɓa ɗanɗana irinta ba. Kamar yadda na sani, sabon ɗanɗanon Dangote yana tattare da kayan ƙamshi da suka dace.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta, ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki.
Ai wato dunkulen Dangote mai daɗin ɗanɗano shine wato in na gwamutsa da yaji na sai ya gyara yajin ya sa nama na ya daɗi. Shi yasa kake ganin jama'a suke layi a nan kullum.
Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so.
Abincin duka ya cinye kwanan ma kuma ya lashe.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau.
Duka na tashi ban jira a ce sai.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Labarina, Labarina.
Ga yarinyar nan da muke yi magana an samu ta.
Oh, haba da an samu ta?
An samu ta.
Sannan ku da zuwa. Ya sunanki?
Sumayya.
Kefa ya sunanki?
Ruqayya.
Sannun ku da zuwa.
Yanzu sai a buɗe mata wata waƙa mai ɗan sauƙi ta fara tun da farko ne ta fara gwada muga. Sumayya, za a buɗe miki wacce wata aka ɗan raina sai ki ji abin da aka yi sai a cire sai ke maki.
Kamar dai yadda na ga Murja Baba ta yi lokacin da aka yi hira da ita a gidan TV.
Ya.
Sa'abu.
Yawa, to ɗan matsa kaɗan. Yawa, matsa kusa da mic ɗin. Yawa, kina ji ta cikin earpiece ɗin nan ko? To shi kenan.
Masoyi mai ado da tufa mai kalar sarewa.
Tsaya tsaya ta fara ɗora wannan. Ta dawo to saki safili sai ki ɗora wannan.
Masoyi mai ado da tufa mai kalar sarewa. Masoyi mai kama da shuga mai shigen ƙwaƙwalwa.
Ya isa. Yawwa, to yanzu abin da aka ɗan yi mixing mu ga mix down mu ga sai mu ɗan jiya abin yake.
Masoyi mai ado da tufa mai kalar sarewa. Masoyi mai kama da shuga mai shigen
Allah. Ah.
Kai, gaskiya wannan muryar ta yi daɗi sosai. Album ɗina da zan yi gaskiya kamata da ita zan yi album.
Ah, ina. Tsaya. Ba yanzu ba tukuna. Da akwai wani shiri da nake a kanta mai ƙarfi. Ita ba irin wannan gabayen ba ce. Mu je Sumayya, ku ci gaba da kiɗan ku bara. Mu je wuce mu je. Eh, Sumayya, gaskiya za ki ci abinci da waƙa ƙwarai ma kuwa da gaske. Wato abin da muka yi tsammani kawai muryar ki dai ga ta mun same ta fiye da yadda ake so ma. To kuma sai muka ga kina ɗauka kina saurin fikin yadda ya kamata.
Sosai ma kuwa, don har ta yi kwastoma a wajen.
Eh, kar ki damu, yanzu dai abin da ya dace mi kin ga mun dama kin zo ne mu ɗan jarraba ki, to mun kuma gwada mun ga za ki iya. To abin da ya kamata shine ki je tun da aiki za su yi, so goben Allah ya kai mu duk abin da nake zan kashe shi. In ya so sai ki zo sai a ɗauko, kin san waƙan kala kala ne, kala kala ne, akwai blues akwai waye, to kowanne sai a buɗe miki irin shi sai ki jarraba ki gani. Kowanne ki iya hawan shi da saukan shi. Yawwa, in ya so sai ki ga zuwa kwana 2 mun yi waƙa insha Allah.
Mun gode.
Ta ba komai. Ta Allah ya sa mu dace. Za ku tafi ko?
Za mu tafi.
To da Allah in kun fita ku je ku tsaya wajen sakatariya bari ta ba ku saƙo. Yawa, da Allah ga Sumayya nan ta fito. Ba su 20,000 su hau mota da Allah.
Ziru ban faɗa ba, zo hira a tashi ban faɗa ba, masoyiya ki so na abu da dama. Idan kin ka faɗe shi ban musa ban ba ki rai a shekara ki so ni ba kaɗan ba.
Ka ba abun yayi saurin shiga jikin ki ba. To tunda kawai na ga kina saurin ganewa ba, bari gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora ragowar waƙoƙin.
Ai abin ba wuya, ko yanzu ma za mu iya farawa.
A barke dai, bari goben kar ki dawo.
Gaskiya ta yi ƙoƙari tunda muke ba mu taɓa samun yarinyar da ta yi saurin ɗaukaki lokaci ɗaya.
Allah ko ni kaina ina ji a jikina za mu samu sabuwar superstar kwanan nan insha Allah. Ina ji a jikina wannan, I hope so.
Allah ya sa.
Laila ta gaya min cewa mahaifinta ya amince mu yi aure.
Ka tabbata?
Wallahi ya ma ce zai taimake ni in zama wani abu.
Alhamdulillahi, Allah ya taimake mu. Kowane lokaci za su iya saka ranar kenan.
Kwarai kuwa.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya sa muna da rai.
Amin mama.
Ga nan farko ya kamata a ce da magana a farkon kiɗan nan kai ya tafi haka kafin. Shine dai. Ɗan soke wannan tunan muga, ɗan kallon ni. Bala. Yawwa, eh.
Idan na tuna da masoyi sai
Muryar
Ta kwarara. Idan na tuna ka masa
Yauwa, ɗan ƙara high ɗin muryar ta kaɗan. Saboda na ji ta ɗan tana ɗan ƙasa ƙasa kaɗan.
Saura na taɓa ƙara. Dan na tuna da masoyi sai in ji kwalla na ta kwarara. Idan na tuna ka masoyi sai in ji tamkar in saka ƙara.
Ok, sa kiɗan mu ji ta.
Idan an ce in barka sai in ji mutuwa ba mu da tazara. Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai
Wani hira, na yi kewa.
Dan cire murya ta mu gani, abin mamaki yake baki ko? Murya ta za ka cire a kai kawai, murya ta. Cire.
Mutuwa ba mu da tazara. Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai hira. Na yi kewa,
Wala.
na yi kewar mai hira. Na yi kewa, ɗan Amina, ɗan kyakkyawa masoyina. Da a ce hannunka zai kai inda ruhin masoyina. Da a nan
Ta nan gurin bari ki shiga sa.
a raina zuciyana.
Bari mu shiga.
Sannu ranka shi daɗe.
Yawa sannu.
Kana da baƙuwa a waje.
Ok, wai menene?
Aiki ta kawo.
Ok, to ce mata ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa. A'a, ke ce kike nema na?
Eh, ni ce.
Ok, sai sannu. Ba mu shiga.
Okay. Ina wuni?
Na gajiya a gari.
Ya aiki?
Aiki gashi nan muna ta yi.
To ni ma dai wani aikin na kawo.
Okay.
Da farko dai suna na Laila. Ni yar Alhaji Abdulkadir Dan Adamu ce. Akwai bikin birthday na ne da zan yi nan da kwana 5, nake so da Allah za ka yi min waƙa kuma ka je ka performing da kanka wurin. Kana ganin kamar nawa na tsokano kenan?
Maganar ai ba ta abin da kika tsokano ba ce. Ba ta kuɗin ba ne, yanzu lokacin shi ne muke duba. Gaskiya Hajiya Laila, kwana 5 ya yi kusa.
Haba sarkin waƙa, kaka ce haka. To ai ni matsalar in ba kai wakan ba ne ma kwata kwata ba zan ji bikin ya mun daɗi ba.
Wato abin da baki gane ba, gaskiya dai kwana 5 ya yi kusa, tunda ranar ma ina da performance a Katsina. To kin ga ran da zan dawo kashe gari za ku yi abunku.
Eh to dan Allah zaka iya haƙuri ko da irin 15 minutes ne ka je kai auren, ba za ka daɗe ba.
To ai zan so in huta, kuma ranar ni ma hutun zan yi. Kuma ba ma wannan ba ne ba, in 15 minutes zai kai ni gun in yi in dawo, waƙan fa daga nan zuwa kwana 5 lissafa ki gani mana. Inda ba dan a ce waƙar ba za ta yi ba, da sai in duba ko dan maganar da kuka faɗa na cewar in ban je ba za ku ji daɗi ba.
Ka dai yi haƙuri a duba.
Ajiye min ban numban wayanki, in ya so in Allah yadda zan duba in ga yiwuwar hakan, in hakan zai yiwu za a yi, kar ki damu.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu jama'ar birnin jihar Kaduna. Sunana Abubakar Bashir Maishadda. Ina gabatar muku da sabon shagonmu na Algazar Ventures wanda yake number 42 Isa Kaita Road a cikin Corporate Plaza. Muna nan a shago mai lamba 15, shago mai lamba 17, shago mai lamba 19, shago mai lamba 21. Mu ne na ɗaya a birnin jihar Kaduna.
Tambura na alfarma in yi bai cika ga mai girma Alhaji Aminu Algazaru, Allah ya ƙara alfarma.
Ya wahidin gwani ahadin Allah ka ƙara wani himma.
Alhaji Aminu Algazaru, Allah ya ƙara alfarma.
Allah ka daɗin dubin hikima in zaro baitukan girma.
Alhaji Aminu Algazaru, Allah ya ƙara alfarma.
Kai ke iko da ni Allah kuma kai ne mai dubin girma.
Alhaji Aminu Algazaru, Allah ya ƙara alfarma.
Kai ne mai ban ka ƙara mun a gurin ka kawai nake nema.
Ban tambura na alfarma in yi bai cika ga
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, miƙon baksa ɗin nan, sauri mana. Ah, ya karye.
Maganin sauro na Boxer baya taɓa karyewa.
Ni ne Boxer.
Ga Boxer nan ya taho, maganin sauro, magani na cutar cizon sauro.
Bani Boxer maganin feshin sauro da kwari.
Boxer maganin kwari na feshi.
Bakin man da kike sa wa motar ki ba mai inganci ba ne.
Bayan ka bata mun mota, ka zuba ƙasa, ka zo ka ce mun mai na ma bashi da kyau? Ha? Tukuna ma wani mai kake son na yi amfani da shi?
Kin ga wannan? Shine Amasco engine oil. Shine yake sa inji ya laushi, yake kora hayaki da tsatsar inji, inji ya fes, sannan kuma yana rage shan man mota. Shi yasa mu kanikawa muka yadda da ingancin Amasco engine oil.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Rukayya, lokaci fa ya fara ƙure mana, ya kamata mu je gida.
To shikenan, mu tafi.
To, sai mu je mu mishi sallama ko? Bala, za mu wuce.
To, Sumayya, gobe sai ki zo da wuri. Kin ga ki ji waƙoƙin kafin nan na gama gyara su ko?
To shikenan.
Ke ma fara ƙayya ya kamata a fara gwada ki.
A'a Bala, ni fa bani da muryan waƙa.
To ai ita ma Sumayya bata san tana da murya ba sai da ta gwada.
To, sakatare, ni zan wuce.
Wai har kun gama?
To, ba mu gama duka ba dai, ya ce na zuwa ƙwararren lokaci, amma zai duba. Ga wannan.
Kuma?
Ki sa kati.
Na gode.
Ba komai. Ba komai. To sai an jima.
A bari kawai, ka gane, kakka damu. Kakka damu, in na duba zan ma bayani insha Allah. Ba damuwa. Ya, Sumayya, za ku tafi ko?
Eh, dan Allah na ga wata 'yar makarantar mu ta fita daga nan, ita ta kawo aikin?
Eh, wai wannan ne za ta yi, birthday ne za ta yi. To kuma tana so in mata waƙa, kuma in na mata waƙar in je wajen kuma a kwana 5.
Amma dai za ka je ko?
A'a ina, abin ai da kaman akwai ɗan latsi a ciki kwana 5. Na yi ce mata ta je zan kira ta, amma gaskiya decision ɗina shine ba zan je ba gaskiya.
Dan Allah sarki, ina ɗan neman alfarma. Ka taimaka kai mata waƙan kuma ka je. Sannan ni ma ina so in yi tawa waƙar, in ya so sai ka introduce ɗina a wajen.
To ke me naki, me dabarar ki ta yi nan?
Yawancin 'yan makarantar mu za su je, ina so na yi amfani da wannan daman ne in nuna musu na fara waƙa.
To fa, to ke dama kina rubuta waƙa ne ko kuwa?
A'a, kai za ka taimaka ka rubuta min. Zan faɗa ma da abubuwan da nake so a rubuta sai ka guiding ina.
Eh to wannan kuma idea taki mai kyau ce gaskiya. Amma kar ki damu to insha Allah na karɓi wannan insha Allah. Zan kuma yi mata darajar ki ta shiga riga alfarmaki. Kar ki damu, za mu samu lokaci sai in saurari duk menene kuma mu duba mu ga yadda za mu insha Allah.
Na gode.
Ba komai, kar ki gode. Kin fi ƙarfin haka.
Kamar da yadda muka mun haɗa wannan guri yanzu ba tare da bata lokaci ba, wanda muka tare domin ta mai gayya mai aiki, bi ma'ana Laila babbar yarinya ta ƙaraso wannan guri. Don haka sai a miƙe domin nuna girmamawa cikin farin ciki ana tafa mata don taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta. A yanzu sai a zauna. Kasancewar kowane irin abu za a idan aka ambaci Allah ya fi ƙarko, ya fi zama mai nagarta.
Muke cewa sarki ya tabbata ga tabbataccen sarki wanda ya tsarkaka da tsarkakewa bayansa tare da barin duk abin da bai dace da shi ba. Salati, taslimi da sallamawa gami da miƙa wuya su tabbata ga fari, ɗan fari, jikan fari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, tare da ahalinsa masu nagarta da wanda suka bi shi da shari'a har zuwa ranar ƙarshe. Kamar da yadda kowa ya sani, sunan nawa shine Excellency da El Abuja, ma'ana gwamna mai jiran gado. Sannan ina gabatar muku da wanda ya takara da ni amma ya sha ƙasa, don kusan takara da ni babu kyau in dai magana shi takara. Amma yanzu shine kwamishinan wasanni na. Kwamishinan wasanni, mu ne maka marhaban da lale da zuwa wannan guri, kuma ango mai jiran gado na Hajiya Laila. Kwamishinan wasanni, Hajiya Laila, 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 miƙe tsaye, babban yarinya. Tana da sunaye, muna ce mata hamshakiya, attajira, mai arziki, yar masu arziki. In dai kuɗi ne, to ku ne kuɗi Laila. Muna ce mata ke dala baban kiro. Idan ka ganta ba ka ce mata pound sterling ba kai laifi ba. Ba iya wannan ta tsaya ba. Nan da kuke kallanta kallabi ne a tsakanin rawuna. Mace ce mai tausayi da jin kai, ba ta raina kowa, ba ta gori, ba ta kyashi, kowa ta haɗu da shi sai ta bashi. Hajiya Laila, maso abin ke saci jakarki. Musamman ni ba ta gaza wajen ganin cewa na zama ɗan takarar gwamna mai zuwa sha. Babbar yarinya. Sai dai kuma akwai wani abu. Kin san cewa fa har yanzu fam ɗina na takara ba a samu damar an siye shi ba. Kuma ni kan wani ya zo ya ce wai a gwamna yana maula, ni na fi ƙarfin in yi maula wallahi. Ina dai ɗan yin wasu abubuwa ne saboda kar in zo in ci zaɓe kiga cabinet ɗinki ba wanda ne wani abu. Dan ni wanda ya taimake ni shi zan yi wani abu. Dan haka Hajiya Laila, idan an tashi daga wannan guri kika ga account ɗina il, to wai ina nufin ba kuɗin gyaran mota nake nema ba, na dai takardar takara na kamfen ɗina ne. Mune miki fatan alkhairi tare da fatan Allah ya ƙara shekaru masu albarka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da wani shahararre wanda ya shahara ba ma a iya gida Najeriya ba, har ƙasashen waje da yammacin Afirka. Kun san a kowane fanni na rayuwa akan samu wani gwani. To wannan gwanin ɗaya ne daga cikin gwanayen da suka yi fice a faɗin duniya. Ana sarauta a kowane fanni, musamman ka an ce wannan sarkin masarauta kaza, wannan sarkin kaza, wani sarkin ƙira, wani sarkin fawa, wani sarkin manoma. Wannan sarkin namu a ɓangaren azanci, kasancewarsa abu mai mahimmanci ga rayuwar ɗan adam, muna gabatar muku da sarkin waƙa.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Da farko dai muna matuƙar taya Hajiya Laila murnar zagayowar ranar haihuwarta. To Allah ya ƙara miki yawan kwanuka masu albarka kuma haɗa miki da lafiya. Ƙaro mo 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 abin taɓa, ma'ana kuɗaɗe. So kafin nan, ina so in gabatar muku da sabuwar mawaƙiya wacce insha Allahu nan ba da daɗewa ba muke sa ran za ta zama superstar. Ban faɗa muku sunanta ba, sunanta Sumayya.
Kai!
Abin da ya burge ni sosai.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Sunana Hafsa Idris, 'yar fim ce kuma 'yar kasuwa. Ina kasuwancin kayayyaki na daga ƙasa zuwa ƙasa, musamman Afirka ta Yamma. A tun lokacin da tashin odar kaya, ba na shan wahala wajen tura kuɗaɗe na, kuma abokanan kasuwanci na ba su taɓa mun ƙorafi wajen samun kuɗaɗen su ba.
Nita Transfer Agent, hanya mafi sauƙi ta tura kuɗi tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma. Aika kuɗi nan da nan a samu sauƙi sai a Nita Transfer Agent. Babban ofishin su na nan a birnin Yamai da ke ƙasar Nijar. Sai reshinan su da ke ƙasashe kamar haka: Benin Republic, Togo, Mali, Senegal, Burkina Faso, Ivory Coast, Nigeria da kuma Ghana. Domin ƙarin bayani ku duba website ɗinmu www.nitatransfer.com ko shafukanmu na Facebook, Twitter da Instagram. Aika kuɗi a sauƙaƙe sai Nita Transfer Agent.
Nita Transfer Agent, sauƙi, sauri da kuma aminci.
Are you a child? Hate this. See that?
What? Na fish I want, no be box.
Practically assaulted me. He did what? No, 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 no.
Your Excellency, Minister for Health.
Wai Allah na! Wai Allah na! An kama farmaki.
Waye?
Ba ni sanda ta. Sauro ne duk ya bajar da tsamin cizo. Ke ba wannan ba. In kika ji da daddare na ce ki ban sanda ta. Kin da ta ki ɗauko min maganin sauro Super Kill.
Kana nufin Super Kill wanda aka sabunta a cikin leda mai launin fari da ja?
Yana ina. Duk lokacin da kika buɗe maganin sauron nan, to ki hanzarta ki mai da baki ki liƙe saboda kada sinadarin kashe sauron ya fita.
Super Kill mun sabunta shi a sabuwar leda mai launin fari da ja. Kunna Super Kill domin bacci cikin
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Labarina. Ebuje. Aladense. Kin daɗa shekara ɗaya zaɓe miki murna. Happy birthday Laila, happy birthday Laila, happy birthday Laila, happy birthday Laila, happy birthday Laila. Ai karko a shekaru ai irin na dabino. Ah, we wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday. Bikin nan an shirya, alan kawo da lalura, alan janya asara, kuɗin sanya dabara.
Misali ne da mu da ku yanzu.
Shigo wurin aduka miki Laila, kyauta da kyan hali ne sun kai miki sarka. Su kayan mai isa to mai isa ne zai ɗauka. To ko mu da muke wurin gazami miki waƙa. Ashe hada isar gidan ku bayan da alaka. Kuna da kuɗi kina ta ba da kuɗi Laila. Ana ta ado ke kin girma masu ado Laila. Saman da ruwa ƙasan ta ba da miyar sallah. Kina da biyar Allah, kina son mai sallah. Har zumunci kin kulla. Ai karko shekaru ai irin na dabino. We wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. We wish you happy birthday. Plus one.
We wish you happy birthday. We wish you happy birthday.
Plus one. We wish you happy birthday. We wish you happy birthday.
Labarina, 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 oh Labarina, Labarina ban yi ba, ina ka je baka ji ba, to ɗan tsaya baka yi ba, idan ka tafi ba a yi ba, halin ka ne bai yi ba.
Halinka ne bai yi ba.
Mutum da ke mantuwa, da ba shi son cutuwa, mai son yawan karuwa,
Mai cuta mai taimakon sa ɗan adam mai sa yawan damuwa.
Kai kana nan fari, wani kwa yana nan baki.
Ƙwarai. Mai zuciya ta yi baka, haka gane shi kai tun da ba a shan ruwa. Allah kare mutunci. Daina kuka, daina kuka, daina kuka, daina kuka.
Labarina, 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 Labarina ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina.
Daina kuka, daina kuka, daina kuka, daina kuka.
Labarina, Labarina, Labarina,
Labarina ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina.
Wani na so kamar jannatu, na yarda ni da shi zan mutu, shi ma ya ce da ni zai mutu, mai ƙarya ka je ka mutu, ashe fashi kamar kwance-kwance yayya ya kashin rayuwa.
Mai hakan kamar bai yi ba. Ya akan yi tafiyar ta kai haka abin kamar ba a rayu ba. Ya akan yi zaki yana da wa'ace ya ɗora cin kasuwa. Ya na ɗauki dutsen cikin wuta abin kamar ba zai yiwu ba. Ya aka yi dabbar da ke bisa a ce ta zo ta koma ruwa. Hakan kamar bai yi ba. Ai hakan kamar bai yi ba. Su kuɗi idan ka biye alaƙar su sai ka shafe kusa. Da matsuwa sannan da yiwuwar a ce rayuwar ka za ka ci ƙasa. Mai ganin rama ta kalar zuma ka ga kai ka faɗa a ruwa. Mai hawa ka ce kar ka karkace yaudara da neman kawa. Gobe ta wuce yanzu za a ce ya kake ciki a rayuwa. Da da kai ka ce ni na hau ka ce yanzu wa ya faɗa ruwa. Hakan kamar bai yi ba. Ai hakan
Labarina, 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 ban zata zai kai wannan ba.
Daina kuka, daina kuka, daina kuka,
Kun ji labarina.
Daina kuka, daina kuka, daina kuka, daina kuka.
Labarina, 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 Labarina,
Ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina. Daina kuka, daina kuka, daina kuka, daina kuka.
labarina, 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 Labarina,
Ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina. Daina kuka barwar Allah, Rabbana shi ke ɗagawa. Allah samu dace, amin.
Lafiya kalau. Lafiya lau. Kun yi karin kumallon?
Eh, mun gama.
To ki je sama, babanki na kiranki.
To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Daddy, gani.
Laila.
Na'am.
Wannan yaron da yake maganar yana son ki, kina son shi, kuma kuna ƙaunar juna. Ki rabu da shi ki nemi wani.
Daddy, wani abu ne ya faru?
Laila, an yi bincike, an tabbatar mana cewa yaron nan mahaifiyarsa a yawon banza ta same shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma'ana ba shi da uba. Zan iya yadda kuma zan tsaya miki. Ki auri kowaye in dai dan talauci ne, wannan ba wani abu ba ne. Amma ba zan iya yadda wanda ba shi da asali ya aure ki ba.
Labarina, labarina,